Son maulidi dan gobe kiyama Allah ba zai titse shi ya tambaye shi ba dan me wane ya maulidi. Haka kuma shi da bai yi ba, ba za a titsa wanda ya maulidi ba a ce dan me wane bai ba. Ashe kaga kenan kowa zai karɓa tambaya ne, shi ya san hujjar da yasa yake yin abin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Ni sunana Salimu Yahaya, Ƙofar Ƙaura, Katsina, Bahar Fatimi.
Ke jagorantar?
Eh, ni aka ayyana da sunan mai Eh, to dalilin fitowar mu dai shine kwara ɗaya, murnar tunawa da zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Wannan fitowar.
Wannan shine kawai makasudin fitowar mu, wanda ke kuma duk shekara ana yin irin wannan, ko ma in ce ana yin mafi yin wannan, saboda duk shekara kan yi ƙoƙarin a samu ci gaba daga inda aka aje kuma a ɗora.
Masha Allah. To malam.
Wallahi kusan shi wannan an ce kira wani abu ne wanda yake malamai sun sha kira akan wannan, balantana mu almajirai. Shi dai kamar da ne magana ɗazun cewa ga wasu duke cewa shi ire-iren wannan abubuwan, duk abin da ka samu kanka ko baka fahimta ba, to ya kamata ka riƙe abin da ka fahimta, ka bar wanda ya fahimta ya abin da ya fahimta. Ina ganin shi addinin Allah babu rikici a cikin shi. Idan ka riƙe wanda ya maulidi tutur rayuwar shi yana maulidi, to wanda baya son maulidi dan gobe kiyama Allah ba zai titse shi ya tambaye shi ba dan me wane ya maulidi. Haka kuma shi da bai yi ba, ba za a titsa wanda ya maulidi ba a ce dan me wane bai ba. Ashe kaga kenan kowa zai karɓa tambaya ne, shi ya san hujjar da yasa yake yin abin da yake yi. Duk da wasu kan ƙoƙarin sai sun gamsar da wanda yake ganin bai kamata a yi ba, cewa ni kuma ina ganin in tsaya ba buƙatar gamsar da wanda bai gamsu ba kan cewar lalle lalle sai ya gamsu ya zuwa yi, tunda yana da matsaya ya tsaya matsayin shi ya yi abin da ya fahimta, shi kuma wanda yake maulidi ya yi abin da ya fahimta. Kowa dai ƙoƙarin shi dai Allah ya nufa, manzan Allah yake so. Kuma dukkan mu da mai son mu da wanda ke yin maulidin da wanda ma yake ganin bai kamata a yi ba, dukkan su sunan su masoya manzan Allah. Saboda haka ba ya kamata a ce an samu saɓani ba, ya kamata kowa ya riƙe abin da ya fahimta, ya yi abin da ya jajirce abin da ya fahimta, ya iske Allah bisa hujja, shi ya san hujjar da yasa yake yi. Ni wannan shine kira na gare su. Abin ganin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana da kyawun musulunci mutum ya bar abin da yake baya amfana da shi. Idan ka san cewar kwana na maulidi ba zai amfana da kai, to ba buƙatar magana, domin ita magana in ka yi to za ta zamanto in ma dai ko ka yi da alkhairi ko kuma ka yi wani abu wanda yake Allah subhanahu wataala zai tuhume ka akan shi. Saboda haka kenan manzo Allah kamar sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, yace wan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To saboda haka muna fata ga waɗanda suke ba su fahimci abin da wasu suke yi ba na wannan maulidin, to su ja bakin su riƙe ko kuma su ƙara bincikawa, wala Allah wata rana za su iya gamsuwa. To a wannan dai muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda shine wanda ya ara mana rayuwa, ya raya mu kamar bara muka ga irin wannan rana ta haihuwar manzon sallallahu alaihi wasallam, da muna tare da wasu abokananmu, wasu yayye, wasu ma kannai wanda suke yi banan nan ba a yi da su ba, an yi kuma na bara da su. Kuma muna ƙara miƙa jinjina da kuma abin gannan ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zamanto rahama ga ita duniya baki ɗaya. Sannan kuma lokaci guda muna miƙa godiyanmu da jinjinanmu ga jagoran mu Sayyid Zakzaki Hafizahullah, wanda shine wanda ya ɗora mu, ya fahimtar da mu menene hakikanin manzon Allah. Muke kuma tashi tsaye domin ganin cewar mun yi hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a ranar haihuwar shi. Muna ƙara miƙa jinjina da godiya ga Sayyid Hafizahullah, Allah ya ƙara inganta lafiya.